أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarbiyya. A darasin da ya gabata mun kawo wato labarin da muke a kai, wato na cewa matakan tarbiyya kamar guda 10, wanda muka ce mutum ya ƙoƙari wato yana bibiyar su, yana amfani da su, domin suna taimaka mishi a lokacin da yake ba ɗiyan shi tarbiyya. Har inda muka ce ya riƙa amfani, wato ya riƙa mamaye ma ɗiyan shi lokacin su, kada ya ba su ya bar su haka nan sagaga ta yadda ba su da tsari, kawai ba su san abin da za su yi ba. A idan aka tsara musu yadda za su riƙa rayuwa, za su gudanar da al'amuransu, sai su taso bisa ga tsari kuma bisa ga himma da ƙwazo, ta yadda ba a bar su haka kawai ba su da abin da za su yi sai wasa, sai kwana, sai da sauransu. Wanda ya ce idan baka yi amfani, wato ka ɗauke ma ɗiyanka hankali akan abin da zai amfane su ba, to sai su wato lokacin su ya ta akan kawai abin da ya shafi ɓarna, wato ɓata maka al'amura, ko su yi ta ɓata wasu kaya cikin gida da sauransu. Za ka isko yara idan ba su da wani abin da za su yi, shi yaro bai zama haka nan, ko dai ka ba shi aiki ko ya nema kan shi aiki. Da haka a madadin ka ƙyale shi ya zauna sai abin da ya ga dama za shi, baya da abin da za shi ya ta ɓanna cikin gida, yana ya hauna ya sauko ne ya kada wannan ya tura wannan. To idan ka tsara mishi yadda al'amura suke tafiya, sai ka mamaye mishi lokacin shi, ka ba shi al'amura, ka ba shi ayyukan da za shi ko da cikin gida, ta hanyar karatu ne, rubutu ne, wani dai abu wanda zai ɗauke mishi hankali. Wasan ma ba kowace bace, sai an ga wadda take da amfani za ta amfane shi, wadda ba za ta ɗauke mishi hankali ba. To shine ya ce ka yi ƙoƙarin wannan. Abu na takwas shine wato ka yi ƙoƙarin kula da abin da zai ɗauke ma ɗiyanka hankali ta hanyar tsara musu wato wani tsari a kowace rana, a kowane ini, ya zama akwai wani abun da kake koya musu suna yi, ko rubutawa ko karantawa ko kuma wani abu da za su koya. Da haka sai ya zama akwai wannan tsarin daga lokacin da suka tashi daga kwana har zuwa lokacin da za su, wato tun da safe har zuwa maraice misali, da za akwai wani abu da suke yi. Ba haka nan ba ne kawai za ka bar yaro shi kullum wargi wasa, to manye to manye, tsallake tsallake, kawai sai abin da yake so. A yaro tsara mishi a rayuwa ake tsara mishi abubuwa ake ta da zai koyi wato tsari tun yana ƙarami. To sai ce sai kai wannan, ka shagaltar da lokacin shi da hankalin shi da abubuwan da za su amfane shi kenan, ta hanyar koya mai al'amura masu amfani wanda za su doke mai hankali kuma ya koyi abubuwa da yawa a ciki. To wannan na takwas. Na tara shine ya ce ka riƙa kowane lokaci kana wato ma'amala da ɗanka, kana hulɗa da shi ta hanyar wato yadda za ka riƙa sanin abubuwan da yake gudanarwa kenan. Kana ba shi wato kana koya mishi wato ƙwazo da himma da kuma yarda da kai cewa lalle ya sa a ran shi zai iya abu kaza, zai iya aiki kaza, idan karatu yake zai iya, wato misali ana jaraba sai kana ba shi ƙwarin gwiwa cewa za ka iya ci, za ka iya zama na ɗaya da sauransu. Ka yi karatu, ka yi himma, ka zama mai ƙwazo, kada ka yi ragance, kada ka kasalance. Kenan sai yaro ga kana ƙoƙarin wato kana ka taimaka mishi ga abin da zai amfane shi kenan, sai zama mai himma da ƙwazo a kowane lokaci. Shi da kanshi za ka ga yana ƙoƙarin wato ya jawo abin da za shi amfane shi, ba zai zauna haka nan sagaga bai sa abin da yake yi ba. To da haka sai ka ci gaba da mishi wannan. Misali tun daga cikin gida a ɗora koya mishi yadda ake tsara al'amura. Yanzu misali kamar tsara tuhahi, yaro ka a bar shi ko ina ɗauko abu ya kaɗa wurin kwanan shi, takalma bisa gado, wannan ka isko ya kawo wancan shara ya aza nan, haka dai. A komai a mai tsari tun daga shigowa cikin gida, ga wurin aje takalmi, tuhahin shi ya cire ga inda zai aza shi, sannan littafan shi, kayan shi na makaranta ya san wurin da zai aza su da sauransu. Komai ana koya mishi. To wannan zai sai ka ga yaro ya taso da tsari da iya tsara al'amura kenan. Wace ka koya mishi wannan, ko kuma kula da abubuwa da suke na cikin gida. Misali mamashi ta ɗora koya mai wasu abubuwa da suke cikin gida, tana cewa a zawon gana ko kwanoni ne ko wani kayan aiki haka, ɗauki wancan a zami shi nan da sauransu ne. Shi yaro yana so ana harraka shi, ana motsa shi, bai so a bar shi a ƙyale shi haka nan kawai kawai tunanin shi ne duk abin da ya so za shi. A kai ka riƙa tsara mishi, da ka aza shi ga wani abu shi kenan sai ya kama ya ta yi haka shike. Shi yasa sai ka ga yaro in ba a bashi abin yi ba sai ya je nemo da kanshi ya ta abin da yake so.
Ya bige wannan, ya tura wannan, ya kada wancan, ya ta maɓanna, saboda baka ba shi wani abu da za shi ba. Amma ka samu abin da za ka koya mishi wanda zai riƙa yi, to sai ka ga ya kama wannan abun, ko baka nan ya sa abin da zai riƙa tsara da kanshi. To irin wannan, to sai saba da haka tun tasowar shi, yana tsara al'amura, yana ta yadda abubuwa da ya kamata. Wato wannan na tara kenan. Abu na 10 sai ya ce shine wato ka kasance ka koya mishi cewa kuma rayuwa wato ana iya wani abu ya zo wanda baka san da shi ba ko baka tsara shi ba. Bi ma'ana ya san irin abin da yake faruwa na rayuwa wato na yau da gobe. Misali shine kawar hawa da sai ce abubuwan da suke faruwa na ko wani mashakil ko wasu abubuwa na damuwa ko wani abu zai iya samuwa. Misali kaga yanzu ga ɗabi'ar yaro in ya taso gani yake komi baban shi yake mishi ko komi daga baban shi ne ko maman shi misali. To ka koya mishi cewa ya sani a rayuwar shi komi sabab gare shi, komi dalili ne. Misali in ma baban shi na kawo mai abu a yau, tana wata ran ba zai iya kawo mishi ba. Baban shi yana mai abu kullum, to akwai ranar da ba zai iya mishi ba. Kenan ya sa a ran shi ko wani ɗan adam a rayuwar shi, a'a, shi yana tahiya ne bisa ga dalilai na asbabu kenan. Yana kama wani al'amari ne riƙa shi, Allah ne ke taimakon shi, Allah ne ke buɗa mishi. Misali sai ya zamo abin da uwaye suke yi mishi na hidima da kama mishi da wani kyautata mishi, to wannan abu ne wanda Allah ya sanya a ƙarƙashin su, to ya ɗauka cewa Allah shi ke yi ba su ba ne, ko da ba su nan Allah zai kawo wanda zai mishi wannan abu. Kenan sai yaro ya taso da yarda da kanshi da kuma dogara ga mahaliccin shi cewa ashe ma rayuwa daman komi dalili ne, uwayen shi su dalilai ne akan samuwar shi a farko, sannan da gudanar da abubuwa da suke yi na rayuwar shi duka dalilai ne, Allah ne ke bashi wannan, shi ke arzuta, shi ke talauta, shi ke bashi lahiya misali. To sai ya san da wannan. Sannan kuma akwai rai akwai mutuwa. Misali kuna iya kuna raye, wata ran ya zama ba ku raye. To ya allaka rayuwar shi ga mahalicin shi cewa ya taso da sanin Allah to yana ƙarami, Allah ko da ba su raye Allah yana mishi kaza, yana mishi kaza, kuma ya koma ya buƙata a wajen Allah, duk abin da yake so Allah zai mishi. Ta haka su uwayen shi dalilai ne, ba su ke mishi komi ba, a Allah ne yake ba da ta hanyar uwayen kenan. In ma karatu yake sai ya san cewa wannan karatun da yake da himmar shi da ƙwazon shi da ƙoƙarin shi, to ba shi zai sa ya zamo kaza ba ko ya samu kaza, a zai yi wannan a matsayin gwargwadon ikon shi, bi ma'ana shi zai yi ne ba da nashi abin da yake ƙoƙari, amma Allah ne zai datar da shi, Allah ne zai bashi abin da yake buƙata. Wannan shi ne. Sai ya ce to wannan abubuwa suna iya kasancewa yaro sai ya taso a rayuwar shi da sanin mahaliccin shi da dogara gare shi, sannan kuma ya samo komi na ta da asbab da dalilai ne, ba uwa yake yi ba ko wani misali. Shi zai sa sai ka ga yara idan ba su san wannan ba misali, sai ya ɗauka kawai shi baban shi ko maman shi su ne komi kin. Da haka in ya ce a mai abu ba su yi ba, ko kuma ya ce yana son kaza ba a yi ba, sai ya zamo yaro ya zama mishkila, ya taso da wato matsaloli da rigima da ko wato so ya ga sai ya kawo wata matsala cikin gida misali. To in ya san ya taso da wannan cewa ana iya samu yau, ana iya rasa, akwai yau akwai gobe, akwai samu akwai rashi misali, akwai ciwo akwai lahiya, akwai wadata akwai talauci, duka uwaye suna hira ɗansu suna nuna musu rayuwa wato kasancewa yadda take kasancewa. Kenan yaro sai ya taso cewa ya kai wannan yaro ka taso mai ƙoƙari, mai himma, mai mai da lamarin ka zuwa ga Allah, sannan komi ka riƙe shi a matsayin dalili, kana nema wajen Allah shi zai yi maka. Da haka sai ka samu rayuwa ta taso, wato yaro ya taso da rayuwa mai kyau da halaye da ɗabi'u na gari, ya san me ke gudana. Kenan ko da wataran ba uwayen shi zai iya dogara ga kanshi, ko kuma zai iya yin wani abu don ya shi ma ci gaba da rayuwar shi, kada ya dogara ga uwayen cewa kawai su ne za su mishi komi, in ba su nan shi kenan ya nakashe, ya lalace, ya ragance, ba zai iya komi ba. A to dole sai ya taso da cewa lalle shi a kowane lokaci zai iya tsayuwa shi ma da kanshi ya wani abu, su koya mishi cewa shi ma zai iya wani abu da kanshi a rayuwar shi kenan. Kada ya dogara ga wani abu ko jingina ga wani abu, ya ɗauka wannan abun duka da yake rayuwa wato dalili ne, amma Allah shi ke badawa, shi ke hanawa, shi ke kawo ciwo, shi ke kawo lahiya, shi ke kawo wadata da talauci. Duka wannan yaro yana ji a uwayen shi suna nuna mai, sai ka ga ya taso da irin wannan. Kenan sa abin da yake ba zai taso irin wanda ake cima zamna ba kenan, ko kuma rago. A sai taso da ƙwazon shi da himmar shi da kuma wato ƙoƙarin ya bi al'amura, ya bi hanyoyi wanda zai samu ci gaba a rayuwar shi ko da uwan shi ba su rayu.
To wannan shine abin da ya kamata a koyar da ƙaramin yaro.